Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na kiwon lafiya. Shirin da hukumar gudanarwa na Tozali TV International ta ɗauki nauyin kawo muku. Shirin kiwon lafiya shiri ne da ya saba gayyato muku ƙwararrun likitoci da sauran jami'an lafiya, inda muke tattaunawa da su akan batutuwa da ya shafi cututtuka da ma tsaftar muhallinmu idan ta kama. Za mu kasance da Dr. Ahmad Sani Bala, amma kafin mu shiga cikin shirin gabaki ɗaya in gabatar muku da shi baƙonmu na yau, bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To jama'a masu kallon, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma zan gabatar da bakon da muke tare da shi, sunana Khadija Mahmud. Dr. barka da shigowa.
Barkanmu.
Dr. Ahmad Sani Bala.
Dr. Ahmad Sani Bala.
Na'am. To da farko zan so ka gabatar da kanka ga masu kallon mu.
To, salamu alaikum masu sauraro. Sunana Dr. Ahmad Sani Bala, na aiki a asibitin Federal Medical Center da ke nan Abuja.
Na'am.
Na Department of Family Medicine.
Na'am. To a yau a maudu'in da za mu karanta, ko kuma wasu ba za su gane maudu'i ba, in ce topic ɗin da za mu yi amfani da shi yau, za mu tattauna ne akan cutar hawan jini. Mene ake nufi da gundarin cutar hawan jini?
Cutar hawan jini cuta ce wanda take samuwa idan ƙarfin da zuciya take buga jini zuwa magudanan jinin, jijiyoyi da kuma sauran sassan jiki yayi yawa fiye da ƙarfin da ya kamata, wato pressure ɗin da ya kamata zuciyan ta dinga bugawa ta dinga gudanar da jinin ma sauran sassan jiki.
Na'am.
So wannan hauhawan da wannan pressure ɗin yayi yakan samar ga matsala ga ita kanta zuciyan da kuma magudanan jinin da kuma sauran gaɓoɓin jiki wanda jinin yake zuwa masa a ƙarfi da ya wuce yadda ya kamata. So shine ake kira da hawan jini.
Hawan jini. To me ke janyo wannan pressure ɗin?
To hawan jinin, abubuwa da yawa suna janyo hawan jinin. Akwai hawan jinin da yake faruwa idan shekaru suka ɗan ja.
Na'am.
Akwai kuma hawan jinin da yake faruwa daga wasu matsalolin, kaman misali a ce akwai ciwon ƙoda, yakan iya haifar da hawan jini. Ko da yaya ne shekarun yaron, zaki iya samun ɗan shekara 10 mai ciwon ƙoda da hawan jini. Akwai kuma hawan jinin da yake samuwa idan kaman hormones, ban san me ake kiransu ba da Hausa, kamar So of endocrine origin kenan dai, wasu ƙwayoyin halitta ne daga cikin jini suke sakawa a samu wannan hawan jinin har a samu matsala.
Ai, ni ma ban sani ba.
Akwai kuma hawan jinin da kamar yadda na faɗa, in shekaru suka ɗan ja ake samun shi, in akwai wasu nau'in rayuwa haka, kamar misali akwai ƙiba, akwai shan taba ko shan giya haka, akwai kuma cin abinci rashin yadda ya kamata da kuma rashin motsa jiki, da kuma in an samu mutum kamar a zuri'an shi akwai masu hawan jini, ina nufin zuri'a ina nufin ko a iyaye, yawa gado, ko a iyaye ko kuma a 'yan uwa da suke uwa ɗaya uba ɗaya akan samu haka.
Gado. Na'am.
So sukan sa yawanci hawan jinin ya ɗan zama an fi samun shi idan shekaru 40 suka ja. Wa'annan factors ɗin da na faɗa sukan iya sa hawan jinin ya sa mutum ya same su da wuri in shekaru suka ɗan ja.
Waɗanne alamomi ke nuna cewa mutum ya kamu da cutar hawan jini?
To cutar hawan jini dai yakan nuna alamomi daban-daban bisa sassan jikin da ya nuna wannan cewan jinin ya yi yawa, hawan jinin, bugun zuciyan ya yi yawa.
Na'am.
Misali kamar abin da ya shafi zuciya da jijiyoyi, mutum yakan samu zafin ƙirji ko kuma ya ringa jin yadda ya kamata, yadda muke zaune ni da ke ba ma jin bugawan zuciyarmu, amma a masu hawan jini wani alamomin shi, nau'i na alamun shi, kana zaune zaka dinga jin kamar zuciyarka tana bugawa.
Zuciyarka yana bugawa.
Wani sa'in ka ji ma kamar numfashi daga yanayin sama hauhawan da jinin yayi, kamar numfashin yana so ya ɗauke, da matsanancin ciwon kai, da kuma za su ji kamar ƙara a cikin kunnensu. Wani sa'in har gani ma zai dinga yin dishi-dishi haka kamar da hajijiya. Idan yayi tsanani ma za ki ga mutum ya yanke jiki ya faɗi, a samu manyan matsalolin hawan jinin.
Shin mutum na iya fama da wannan rashin lafiya na hawan jini ba tare da ya lura ba?
Sosai, shi yasa kullum mu makiwata lafiya muke cewa a dinga zuwa ana gwada jinin ko da ba a ce kana da hawan jinin ba. Saboda wani sa'in zai zauna ne shiru ba tare da ya nuna maka wani sign ba ko kuma wani alama, sai kuma in babban alaman ya zo kamar mutum ya yanke jiki ya faɗi, nan ne za a san in mutum na da hawan jini.
Sign ba.
Mukan same su sosai a asibiti, ko kuma in wani abu ya kawo mutum asibiti ma wani cutan, kamar mutum ya zo asibiti ana mishi treatment din malaria, kin san dole ko ina ko me za a maka a asibiti sai an gwada jininka.
Na'am. Sai an gwada jininka.
So wani sa'in wasu a nan ne ake ganewa, wasu kuma ana wani abin daban a asibiti, za a zo a ga jinin ma ya hau.
Amma abin da ya kawo su asibitin ma hawan jinin ma ya fi su ma hatsari musu.
Ya fi shi hatsari.
Wasu kuma za ki ga dai hawan jinin ya yi shiru, sai dai kawai in ya tashi kuma kwaf ɗaya ya buge su su faɗi, a samu babban matsala. To hawan jini yana iya kama mutum ba tare da mutum ya sani ba.
Menene bambancin hawan jini mai tsanani da kuma mild hawan jini?
Hawan jini mai tsanani shi yana iya zuwa da wasu irin siffofi da sukan saka wasu gaɓoɓin jiki a cikin hatsari sosai. Kamar misali, kin ga alamun da na nuna na farko ɗin nan, su ciwon ƙirji, su bugun zuciya, su ciwon kai, jiri da sauransu, suna nuna hawan jini matsakaici kenan. Amma hawan jini mai tsanani shine zaki ga mutum an ce yana abu ya yanke jiki ya faɗi, ɓarin jiki ya shanye, ko kuma zuciyar mutum ta buga, ko kuma zuciyar mutum ta gaza, ko kuma zaki ji an ce ƙodan mutum ya kamu da ciwo saboda hawan jini, hatta ido ma.
Ya faɗi.
A kuma wani nau'in hawan jini mai tsananin ma a masu ciki zaki ga ana suma, ana taunan harce, shi ma wani nau'i Yawwa, wani nau'i ne na hawan jinin mai tsanani da zaki ga ya kashe yaro, kuma in ba a yi la'akari ba ma ya kashe uwar.
Eclampsia.
So gaskiya hawan jini in ba a magance shi ba yadda ya kamata, yakan iya sa janyo babban hatsari a hadda nakasa da kuma ma mutuwa idan ba a yi abin maganin shi ba yadda ya kamata.
Menene matsalolin da zai iya haifarwa shi idan ba a ɗauki mataki cikin gaggawa ba?
Idan ba a ɗauki mataki cikin gaggawa ba, zai iya daga matsakaicin hawan jini zai iya haurawa ya zama hawan jini mai tsanani. Kuma kamar yadda muka faɗa, idan hawan jinin ya yi tsanani za a iya samun bugun ɓarin gefen jiki, mutum ya shanye, mutum ya samu stroke kenan, hypertensive wannan stroke masu hawan jini. Kuma wannan an samu mutum zai samu nakasa, wani baya iya magana, baya iya haɗiye abinci, yawu na zuba, baya duk dai har da rashin ma iya tuna abu. Kin ga duk wannan complications ɗin hawan jinin ne. Sannan ana iya samun kuma zuciyan ita kanta ta buga, saboda zuciyan ce take lura da duk abin da ya shafi pressure ɗin jiki. Nan ma za a iya samu. Sannan kuma a cikin abubuwan da suke janyo ciwon ƙoda yanzu mu a nan nahiyar Afirka da abubuwa, hawan jini na cikin ɗaya daga cikin abubuwan da suke ɓata ƙoda sosai in jinin yayi yawa. Idan jinin yayi yawa yana damaging ɗin ƙoda, ana samun abubuwa da yawa, in hypertensive nephropathy muke kiran shi a medical term ɗin nan. Matsanancin ciwo ne gaskiya in ƙoda aka ce ƙoda sun mutu, kafin a ce an fara treatment ɗin su dialysis, su a zo a yi ma mutum dashen ƙoda da abu, wani zaki ga har sun mutu ma lokacin kafin a zo a yi. Sannan kuma wasu, kamar yadda na faɗa, in a masu ciki ne aka samu eclampsia ɗin nan, ana maganan uwa, ana maganan ɗa, shi ma in ba a yi controlling ɗin hawan jinin ba, still shi ma ɗin hypertensive emergency ne. Zaki ga an zo an samu ko a rasa uwar, ko a rasa ɗan, ko a rasa uwar da ɗan ma in ba a yi yadda ya kamata ba. So shi dai almuhim hawan jinin in an gane ana da shi, a yi managing ɗin shi, a yi maganin shi kafin ya zo ya zama wannan mai cike da matsalolin.
Na'am. To amma shi ma ciwon hawan jini akan samu, ana iya tackling ɗin shi a cikin lokaci kamar yadda ake yi ma sauran emergency cases?
Sosai sosai, ana iya tackling ɗin hawan jinin.
Kamar?
Kamar bisa ga yadda ya zo, kamar yadda na faɗa, mu dai a matsayinmu na family physicians wanda mu ne mutum yake fara zuwa asibiti ya gani, patient yake fara zuwa. Kullum muna faɗakarwan cewan ka zo ko da lafiyanka ƙalau, yana da kyau ɗan lokaci zuwa lokaci ka dinga gwada blood pressure ɗinka.
Eh, kafin nan. Na'am.
Daga nan ne ake gane wanda yake shirin shiga hawan jini, bai riga ya shiga hawan jinin ba, sai a gaya mishi abubuwa da zai yi da zai hana shi kamuwa da hawan jinin, tsantsar hawan jinin. Sannan kuma wanda suka kamu da hawan jinin da bai yi tsanani ba, a ɗora su akan magani daidai da jikinsu yadda zai hana yin hawan jinin yin tsanani. Sannan kuma wanda suka zo da hawan jini mai tsananin, za a musu gwaje-gwaje a ga yanayin illar da hawan jinin ta yi ma jikinsu, sannan a ɗora su akan maganin da jinin zai dawo daidai, kuma su dinga shan maganin da kuma wasu tsari na rayuwa da za a ɗora su a kai wanda zai sa a magance hawan jinin ba tare da an shiga wannan kalan hawan jinin da zai janyo matsala ma jiki ba, a samu mugun illa ko kuma nakasa saboda hawan jinin.
Shi hawan jini ciwon shi ana warkewa ko har lifetime ciwo ne?
So hawan jini in ya riga ya shiga jiki ana managing ɗin shi ne. Shi ba magani ba ne da zaka ce kaman infectious diseases ko kuma wasu diseases of infectious origin. Kamar misali yanzu na kamu da malaria, sauro ya cije ni ya sa min ƙwayoyin cutar malaria, na haɗiye magani ya wannan yayi clearing ɗin su. Shi da hawan jini akwai jerin cututtukan da in suka riga suka kamu da nau'in jikin da yake gudanar da su ya ɗan samu matsala. So yana buƙatar tallafi na magunguna da kuma wasu tsare-tsaren rayuwa da mutum har tsawon rayuwan shi zai dinga yi. Idan ya kiyaye wannan, za ki ga jinin ya zauna a normal level ɗin da ya kamata ba tare da an samu matsala ba. So a wannan dai magana ta gaskiya, ba za ka ce ga magani ɗaya da za ka sha shi in dai an riga an samu hawan jinin, especially mai tsanani, da za ka ce kuma jinin ya koma ko da ka daina shan magani ba. A'a, yana da kyau ka dinga shan magani, sannan kuma wasu tsare-tsaren rayuwa na su abinci Su motsa jiki da abubuwa da yadda za ka yi rayuwanka daidai yadda ya kamata ba tare da jinin ya yi wannan hauhawan ba.
To yawan damuwa da yawan tunani yakan jawo ciwon hawan jini?
A wasu lokutan yakan sa hawan jinin ya tsananta. A wasu lokutan yakan sa hawan jinin ya tsananta. Tashe-tashen hankali da abubuwa sukan sa hawan jinin ya tsananta. A wasu lokutan kuma ba su ne suke kawo hawan jinin ba. Akwai abubuwa da dama da suke kawo hawan jinin kamar yadda na faɗa, kuma daidai ya danganta da shekarun da hawan jinin ya aka fara samun shi.
Eh, to amma kamar menene shi wa'innan abubuwa ɗin da suke haifar da hawan jini?
So tsare-tsaren rayuwa, misali kin ga akwai cututtuka kamar yadda muka faɗa a fara maganan mu. Akwai hawan jinin da yake zuwa idan shekaru sun ɗan ja, tare da kuma wasu abubuwa na rayuwa da suke sa da shekaru su haɗu su sama, muna kiran su risk factors kenan, da suke sawa. So misali yanzu a ce mutum ɗan shekara 40 haka, shekaru sun ɗan ja, ga shan taba, ga shan giya, ga rashin motsa jiki da abu, duk suna iya sa mutum ya zama na wannan ɗin shi na samun hawan jini ya ƙaru. Risk ɗin shi na samun hawan jini ya ƙaru. Sannan kuma akwai wasu cututtuka daban da su ba a zuciya suke ba, kamar ƙoda ko kuma wasu endocrine disorders haka da za su sa ya sa mutum risk ɗin shi na samun hawan jinin ya ƙaru, su ma suna nan a gefe. So duk yanzu idan mutum ya zo ana asibiti, amfanin zuwa asibitin ana duba menene ya janyo hawan jinin. Idan abin da za a iya cire shi ne a magance shi, sai a magance shi. Kamar yanzu misali masu ciwon koda da kuma wasu ciwuwuka da haka, endocrine diseases da dai duk nau'in cututtuka da suke sa secondary hypertension kenan, su ba wai daga zuciya ba ne wannan. So in aka samu magance wannan cutan da ya saka jinin ya hau, to kin ga an yi maganin hawan jinin kenan. Akwai kuma essential hypertension wanda shi lifestyle ne da kuma magunguna da abu za a dinga yi da zai saukar da jinin ya sa shi a level ɗin da ya kamata har tsawon rayuwar mutum.
To likita, mun kwararo bayanai, amma bari mu ɗan je hutu na rabin lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. To jama'a masu kallon mu, bari mu ɗan je hutu na rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
Zaɓe ba kawai ƙuri'a ba ne, mafarkin al'umma ne da ginin ƙasa mai ɗorewa. A Najeriya, kundin tsarin mulki ya baiwa kowane ɗan ƙasa dama ya yi magana, ya zaɓa, ya yi sukar gwamnati ko mulki.
Nan da kwanaki kaɗan a ba Malam Nasiru El Rufa'i beli a fito da shi. Because yanzu wannan tsarin da suke mashi, tsoro suke a siyasance.
Amma wanda iya bakin ƙoƙari, kun kashe ƙasa, kun lalata ƙasa, kun sa rayuwar al'umma cikin mummunan hali. Ki duba yanzu 'yan siyasar da muke da su, kusan kashi 75 cikin su suna da cases a EFCC. Wasu sun an same su allegations ne, wasu da gaske ne, wasu sun saci kuɗin, wasu an yi convicted ɗinsu, ga sunan abubuwa suke yi na badakala mara ma'ana.
Gidan talabijin na Tozali International ya kawo muku sabon shiri na musamman mai taken Siyasa Rigar 'Yanci. Shirin da ke ɗauke da murya hujja da kuma hangen nesa. Kasance da shirin Siyasa Rigar 'Yanci. A cikin shirin ana iya zuwa tallata ɗan takara a shirin domin ya bayyana kansa, manufofinsa da burinsa ga al'umma cikin gaskiya da bin ƙa'ida.
Za ku iya tura mana DM ta Instagram page mu a Tozali Magazine ko Tozali TV.
Ko ta mail.
Za ku iya tura mana email, akwai email ɗinmu akan shafukan mu a rubuce.
Da za ku iya turo ra'ayinku kai tsaye. Zai riƙa zuwa wa masu kallo a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 4:30, inda za a maimaita muku shirin a kowace ranar Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safiya a gidan talabijin na Tozali International. Kasance da shirin Siyasa Rigar 'Yanci, 'yancinka, muryarka, makomar ƙasarka.
Ta jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci da muka tafi. Idan yanzu kuke kama mu, kuna kallon shirin kiwon lafiya da yake zuwa muku daga nan Tozali TV International tare da Dr. Sani Ahmad Bala. Muke tare a cikin shirin namu na yau, inda muke tattaunawa da shi akan matsalan cutar hawan jini. To likita, barkanmu da dawowa.
Barkanmu dai.
Yawwa. To yanzu akwai, ya kake ganin motsa jiki yana taka wani rawa, wani gudunmawa motsa jiki yake bayarwa dangane da shi cutar hawan jini?
Motsa jiki yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke bayan magunguna da ya kamata. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke Muke kwaɗaitar da mutane su dinga yi, masu hawan jini har da ma wanda ba su da hawan jini.
Na'am. Eh.
Shi motsa jiki yana hana kamuwa da hawan jinin shi kanshi. Sannan kuma ga masu hawan jinin, in suna shan magani yadda ya kamata, suna motsa jikin, yakan ƙara lafiyar zuciya. So motsa jikin kala-kala ne, kuma daga kalan shekarun mutum, daga kuma kalan hawan jinin mutum da abu muke kwaɗaitar da mutum ya yi kalan wannan ɗin. Amma yana da kyau mutum aƙalla sau uku a sati ya dinga motsa jiki. Yakan motsa jiki ba wai dole sai ka tafi ka yi shiga ka tafi gurin gym yanzu da mutane suke wannan ba. Daga cikin gidanka za ka iya motsa jikin da zai wadatar maka, ya kuma ƙara maka, ya inganta maka lafiyanka. Misali, yanzu mutum zai iya ɗaukan tafiya haka kamar minti 20, minti 30 a cikin inda yake tafiya na sauri sauri haka, in ba za ka iya ɗan gudu da sassarfa ba haka da sauri. Sannan kuma rawa ma, yanzu rawa da mutane suke, shi ma wani nau'i ne na motsa jiki.
Eh.
Ka yi rawa haka har ka yi zufa. Sannan kuma ga abubuwan motsa jiki, swimming ma haka, mutum ya yi swimming, shi ma duk harka ne na motsa jiki.
Eh.
Sannan kuma idan mutum zai je gurin gym ɗin ma haka, akwai motsa jiki da zai hau treadmill da a guri ɗaya ne, amma zai yi kaman kayi tattaki. So dai ana kwaɗaitar da mutum ya zamana ya yi kaman taku 10,000 a rana ɗaya.
Eh. Na'am.
So shine za a ce mutum yana da ingantaccen motsa jiki wanda yana da ƙara lafiya ma zuciya. Sannan kuma masu cututtuka da ya shafi ƙiba, kin san ƙiba yana ɗaya daga cikin cututtukan da suke sa mutum ƙara ma mutum hatsarin samuwa da hawan jini. Ƙiba sosai yana daga ciki.
Na'am.
So motsa jikin yakan rage ƙiba, yana rage ma mutum hatsarin samun hawan jinin. Sannan kuma ma masu hawan jinin, motsa jikin yakan ƙara lafiya da ingancin bugun zuciyar nasu.
Na'am, masha Allah. Na ji ka ambaci cewa ya danganta da irin hawan jinin da ake da shi. Hawan jinin ya kasu kashi-kashi ne?
Eh, hawan jinin kamar yadda na faɗa a bayanan da na yi ɗazu ya kasu kashi-kashi.
Na'am.
Akwai primary hypertension, that's essential hypertension, akwai kuma secondary hypertension.
Na'am.
So essential hypertension ɗin shine wanda yake faruwa daga, kamar misali, an fi samun shi a mutane da shekaru ya ɗan ja haka, kamar daga shekara 40 haka. Za ki ga kuma da duk shi dai damuwan daga bugun zuciyan ne, idan pressure ɗin yayi yawa duk yake haifar da matsalolin. To su kuma wannan secondary hypertension ɗin hawan jini ne da yake zuwa ba wai daga zuciyan ba, amma abubuwa ne daban, wasu cututtuka ne na wasu sassan jikin suke sa jinin ya hau, kamar misali masu ciwon ƙoda.
Na'am.
Ƙoda yana ɗaya daga cikin organs ɗin jiki.
Major organ.
Major organs, kuma yana ɗaya daga cikin wanda suke controlling, suke regulating ɗin blood pressure. So idan an samu matsala a ƙodan, kin ga ana samun control ɗin blood pressure ɗin daga ƙodan, rawan da ƙoda take takawa gurin blood pressure ɗin yana samun matsala.
Na'am.
To kin ga ba daga zuciya ba ne nan, shi ma yana hawa. Sannan a masu ciwon siga ma yawanci yana ƙara musu hatsarin kamuwa da hawan jini. Da kuma wasu wannan ɗin ma haka, wasu cututtuka ma haka, kamar in thyroid ɗin yayi sama, hyperthyroidism da abu, duk su ma ɗin abubuwa ne endocrine causes da suke janyo hawan jinin, apart from wai a ce daga zuciya suka fara.
Na'am.
So akwai shine aka yi classifying hawan jinin da wanda yake primary or essential hypertension da kuma secondary hypertension wanda suka fara daga wasu sassan jikin.
Okay. To yanzu wanda ka mana bayani shine secondary hypertension ko primary hypertension?
A bayanin duk ya ƙunshi dukansu. A bayanan da na yi ya ƙunshi duka hypertension dan na yi misali da masu ciwon ƙodan dai. A ƙarshe dai ana samun blood pressure ɗin ya yi sama, sannan kuma ya zo ya fara sa hatsari ma wasu sassan jiki da kuma wasu ɓangare na jiki.
Wani mataki ke kaiwa har da mutum zaka ga ya samu stroke?
In ya ƙure sosai gaskiya, in jinin ya hau sosai, yakan iya sa mutum ya samu stroke. Dan akwai yadda muka yi categorizing ɗinsu, yadda aka kakkasa su a asibiti. Akwai hypertensive urgency, akwai hypertensive emergency. Duka kowanne muna da tsarin yadda aka saka, in jinin aka gwada aka ga namban da jinin ya hau da kuma wasu signs and symptoms da suke bayarwa a jiki, duk ake haɗawa a bayar da su. So idan ya ƙure ya shiga hypertensive emergency in ya ba da stroke, saboda pressure ɗin jinin har ya fasa jijiya a cikin kwakwalwan, ya yi ma jijiyan yawa har ya fasa shi. So daga nan ne kuma ake samun matsala. Duk wannan ɓangare na kwakwalwan da jijiyan ya fashe kuma akan samu matsala a ciki.
Eh. Wata kam kenan ciwon hawan jini yana haɗawa har da ƙwaƙwalwa kenan.
Ciwon hawan jini, ai kowane gaba a jikin mutum yana buƙatar jini, kuma wannan jinin magudanar jini ne yake kai shi. So idan aka samu pressure yayi yawa a cikin magudanar jinin, za a iya samun matsala a wannan ɗin a wannan. Kamar misali na miki bayani yanzu, misali a gida a sami an kawo wuta haka da current ɗin yayi yawa, Ga kuma electrical appliances kala-kala nan da TV, nan da DVD, nan da su blender, su microwave, su wane ne, duk suna aiki. Wannan current ɗin ya zo ya musu yawa, ya ɓata su. To ki sa a wannan ɗinki haka, jinin ma idan ya hau duka nan koda na nan, nan zuciya na nan, nan ƙwaƙwalwa na nan, ya zo da wannan pressure ɗin zai yi damaging koda ɗin, saboda jijiyoyin ɗan adam akwai kalan pressure ɗin jinin da ya kamata normally ya dinga gudana a ciki.
Hanta na nan.
In ya zo da wannan pressure ɗin yayi yawa, zai iya yayi ta yi kuma over time a yi ta samun hakan ƙanana ƙananan damage haka haka har zai zama na an samu babban matsala. Kamar misali na kwakwalwan da ake tsoro, shi kaf ɗaya yake yi. In ya zo aka samu matsala a wannan hypertensive stroke ɗin, ya zo aka samu fashewa ta cikin wannan ɗin, yana janyo emergency sosai sosai.
Okay. Amma cutar hawan jini ne kawai yake haifar da stroke ko kuwa akwai wani cuta da ke haifar da
Akwai other cututtuka da suke haifar da stroke ɗin, shi yasa an yi classifying ɗin stroke ɗin, akwai ischemic stroke, akwai hypertensive stroke, amma akwai hemorrhagic stroke. Hemorrhagic stroke ɗin kuma shine yawanci ta hypertension ne yake, yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo hemorrhagic stroke, saboda jini ne, magudanan jini ne yake fashewa yake leading to wannan hemorrhagic stroke ɗin. So hypertension yana daga cikin abin da suke leading to hemorrhagic stroke. Sannan kuma akwai other abubuwa da ba wai hawan jini ba ne da suke janyo toshewar magudanan jinin, still shi ma ya hana wannan sassa na kwakwalwan samun jini.
Na'am.
Stroke ɗin yana faruwa idan wani ɓangare na ƙwaƙwalwa baya samun jini yadda ya kamata. Idan bai samu jini ba kuma za a samu matsala, su kwakwalwan za ta ɗan kumbura, za a samu kuma tawaya ga abubuwan da wannan gefen kwakwalwan yake kula da shi na jiki, duk za a samu tawaya. So in aka samu hemorrhagic stroke, idan jinin ya fasa, ya yi ƙarfin da ya fasa magudanan jini, pressure ɗin nan, kin ga hawan jini ya sa an samu hemorrhagic stroke. Idan kuma wasu abubuwan ne daban, su ma suna nan a gefe, an yi classifying ɗinsu da suke iya janyo wannan ischemic stroke ɗin da toshewar magudanan jini.
Na'am. To kamar ɗazun tambayan da na maka akan cewa magani ciwon hawan jini ka kai classifying ɗin shi kaman kashi uku ne ka ce ko?
Kashi biyu da essential da
Kashi biyu. To dukansu idan ka kamu da ɗaya daga cikinsu, shan magani yana zama for lifetime ne ake shan magani ko akwai wanda ana curing ɗin shi a bari?
Akwai wanda kaman secondary hypertension, wanda shi wani abun ne daban yake sa jinin ya hau, ba wai daga cardiovascular system ba ne shi. So in aka samu kamar misali ciwon kodan a yara, aka samu treatment din ciwon kodan, blood pressure din zai dawo yadda yake, an yi treating din wannan ciwon kodan. So in aka samu maganin ciwon kodan, blood pressure din ya dawo yadda yake, kin ga babu amfanin shan hawan jinin, Eh, hawan jinin.
Magani.
In kuma misali mutum na da thyroid ne, thyroid hormones, wasu abu da ake kira thyroid hormones suka yi yawa yake ƙara bugun zuciya da blood pressure. In aka yi maganin wannan shi thyroid wannan din da ake samu, either hyperthyroidism din, aka zo aka yi maganin shi, blood pressure din zai sauka saboda an magance wannan din matsalan da yake janyowa, as compared to kuma idan wannan ne asalin essential hypertension ne wanda daga shi system ɗin da ya ƙunshi zuciya da su magudanan jini ne.
Na'am.
So kin ga wannan it will take a long time ana treatment ɗin shi, ba wai za a ce abin da zaka sha magani ɗaya ba ne rana ɗaya a ce ya warke ka daina shan magani.
To kaman da yaushe ne ya kamata mai fama da hawan jini ya fara amfani da magunguna?
Akwai kafin a ce mutum na da hawan jini, ba wai kawai rana ɗaya ba ne zaka zo asibiti a gwada jininka. Eh, akwai hawan da in yayi kam a gwaji ɗaya an san cewa mutum na da hawan jini. Amma akwai abubuwa step ɗin da muke ɗauka mu kamar da family physicians haka. Mutum ya zo misali kaga jinin shi a wannan zuwan ya hau, zai je gida kafin ka fara maganin, in dai ba wai ya shiga emergency ba ko urgency, dole zaka dan bashi kaman kwanaki ya je gida home BP measurement, dan akwai wanda in suka zo asibiti suna ido biyu da likita ko mai farin kaya da abu, jinin su zai hau.
Shikenan sai su ɗan
To kin ga kuma ka dora mutum akan maganin hawan jini, wannan baka yi wannan assessing yadda ya kamata ba.
Na'am.
Akwai abin da muke kira home BP measurement da mutum zai je yayi na tsawon kwanaki, za mu yanka maka tsawon kwanakin da zaka je ka yi, ka taho da shi mu zauna. That is in mutum ya zo fa ba a cikin emergency ba, ba a cikin urgency ba da yake da babban hatsari. Idan ya dan fara hawa, aka lura jininka ya dan fara hawa, za a zo a duba tukunna a ga yanayin. So akwai hawan da in yayi ba za a dora ka akan magani ba kai tsaye, za a ce ka je ka rage cin gishiri, ka rage cin abu mai mai, ka rage cin kitse, ka kuma dada inganta motsa jiki. Duk abubuwan nan da za a baka shawarwari ka je ka yi, ka ƙara dawowa a gwada. Akwai kuma hawan da in aka yi aka ga level ɗin shi, za a ɗora ka akan magani mafi kankanta, nan ma ka je ka yi. Amma kafin a yi wannan sai an yi gwaje-gwaje da ya kamata da suka tabbatar cewa eh, asalin hawan jinin ne ya kama mutum.
Na'am. Amma to shi idan asalin hawan jini, ciwon hawan jini ya kama mutum, ana iya magance shi ya mutum ya warke?
Shi ciwon hawan jini kamar yadda na faɗa ba mai magani ba ne, ciwo ne na infection da zaka ce rana ɗaya ka sha yayi clearing ɗin ba ko bacteria ko abubuwan da suke janyo infection ɗin ba, a'a. Ciwo ne over time na system ɗin jikin mutum ne. So irin wannan in an same shi yana ɗaukar lokaci.
In dai an same shi.
Ana shan maganin zai iya mai da jinin normal, amma daga nan da mutum ya daina shan maganin kuma zai fara hawa kaɗan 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 kaɗan. Kuma yanzu ba wai magani zalla ba, ana magani kuma da wasu tsare-tsaren rayuwa da duk ake haɗawa na tsarin abincin da mutum zai ci da kalan motsa jiki da abubuwa, yadda mutum zai samu ingantaccen rayuwa. So ba za ka ce na sha maganin hawan jini yau, gobe na warke kwata-kwata na daina ba. Abu ne da zaka ɗau tsawon lokaci kana yi, kuma ana zuwa asibiti ana gwada control ɗin blood pressure ɗin. Shi ana iya managing ɗin shi na tsawon rayuwar mutum in dai kana bin dokoki yadda ya kamata ba tare da an samu matsala ba.
Eh, to amma idan an zo gwajin jini sai ka ga an ce one kaza over kaza, wani lokacin sai ka ji an ce na ƙasan ɗin ya yi ƙasa ko wani lokacin kuma ya yi sama. Shi wannan ya abun yake?
So wannan hanyoyi ne da makiyaya lafiya suke gane wannan. Komai akwai yadda tsarin shi yake. Akwai kuma abin da suke representing da na saman systolic blood pressure da diastolic blood pressure. Dukansu suna ana alakanta su ne da bugun zuciya. Akwai, kan na dame ku da terminologies in medical terminologies ne, amma dai
Terminologies ɗin duk masu kallon mu sai sun yi haƙuri saboda kiwon lafiya ne, mostly terminologies ɗin babu kalman su a Hausa.
So systolic blood pressure da diastolic blood pressure dukansu akwai abubuwan da suke in ka saka din zaki ga an saurara a ce wane ne over wane ne. Akwai bugun zuciyan da duka suke yi a lokacin da zaka ce in ka ji wannan kaza lokacin systolic blood pressure ne, in ka ji wannan lokacin diastolic pressure ne. In kika likita ya sa stethoscope din, akwai abin da yake saurara, kuma kowanne in an gwada akwai abin da yake indicating, kuma an samu ya hau akwai kalan yadda za a magance shi.
To mene wani mataki mutum ya kamata ya yi idan kwatsam kawai hawan jinin shi ya tashi?
Idan hawan jinin ya tashi
kwatsam, babu tunani.
To ai abubuwa da yawa suna janyo yadda shi yasa na ce miki damun ba wai yadda ake yawan faɗa ba ne mutum ya zauna kawai tunani ne ya janyo mishi. Idan mutum na da hawan jini, tashin hankali, tashin hankali zai iya sa mishi, da su rashin bacci zai iya sa jinin ya hau.
Jinin ya hau.
Amma abubuwa da yawa suna iya sa hawan jinin. So yana da kyau mutum ya zo asibiti a yi gwaje-gwaje, sannan kuma a wannan a zanta da shi, a san menene daga cikin zancen da aka yi da gwaje-gwajen da aka yi, a san menene ya janyo wannan hawan jinin, saboda a san tsarin yadda za a yi a ɗora shi akan treatment ɗin yadda ya kamata daidai da level ɗin jinin shi da aka gwada.
Wani kuskure ne mutane suke yi dangane da wannan cuta na hawan jini wurin kula da wannan?
Mutane gaskiya yawanci ba su son zuwa asibiti, sai abin da ba su sani ba ba zai dame su ba. Sai su ji ta zaman su da suna jin abubuwa daban, amma in suka ce wai sun zo asibitin likita zai kakalo mana abubuwa. Likita ba wai zama yake ya kakalo abu ba, abin da yake akwai ne za a maka bayani da kuma hanya yadda za a samu maslaha. So mutane da yawan aka ce musu lafiyan su kalau su zo asibiti a yi screening, a yadda na faɗa, ka zo a gwada blood pressure ɗinka ko da lafiyan ka kalau, za su ce ba zan je in ji abin da zai ɗaga min hankali ba, ko kuma su kakalo min wani abu, dan yawan muna yawan jin abubuwa haka, ko kuma su kakalo min abin daban da shi ba zan gani ba, kaza kaza. So kin ga wannan abubuwan suna janyo mutane da yawa ba sa zuwa asibiti. Wasu kuma in aka ce musu za su yi ta shan maganin hawan jini har ƙarshen rayuwarsu ko tsawon lokaci, za su ce ai in ka fara shan wannan maganin shine yake ƙara taɓarɓarar da hawan jinin, kaza kaza. So duka waɗannan abubuwan ba gaskiya ba ne. Yana da kyau mutum ya zo asibiti ko da matsala ko babu matsala, a yi screening ɗinka a gani, in akwai matsala a yi magance shi, in babu matsala kuma a ƙara gaya maka hanyoyi da zaka inganta rayuwanka da zai hana ka da kamuwa da irin waɗannan cututtukan.
Masha Allah. To akwai wani abinci ne da aka tsara wanda ya kamata masu fama da wannan cuta su rinƙa ci?
Eh, akwai abubuwan da ya kamata a kiyaye, akwai kuma abubuwan da ya kamata a daɗa ƙarfin gwiwa wajen cin su. Kamar misali abinci mai yawan gishiri da magi da abubuwa haka, ya kamata duk a rage su to the minimal. Akwai level ɗin da ya kamata in ka zo asibiti daidai yawan jininka duk za a maka wannan bayanin. Amma gishiri gaskiya bai kamata ma masu hawan jini su dinga wannan ba, excessive gishiri da su magi a cikin abinci da abu. Abinci mai mai, za ki ga an yi miya, duk mu kaman wani gata ne a yi abinci a mai dumu-dumu a cikin miya, miya ga nama mai kitse da abu, duk waɗannan abubuwan suna ƙara taɓarɓarar da hawan jini, saboda suna ƙara yawan kitsen da yake cikin jini, sannan kuma kitsen yana nan yana zuwa yana kwanciya a jikin magudanan jinin, yana ƙara pressure ɗin, yana ƙara kuma risk ɗin samun complications kamar su wannan shanyewan ɓarin jiki da abubuwa. Abinci dai ingantaccen abinci, balanced diet, kuma a ƙara saka 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki a cikin abincin, gaskiya yana da matuƙar muhimmanci a management ɗin hypertension.
Masha Allah. Alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske. Duba da lokacin da aka ɗiban ma shirin yayi, za mu ɗiga ma shirin aya a daidai wannan gaba. Muna godiya, doctor.
A ba komai, ni da godiya.
To a duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin na kiwon lafiya a wannan rana. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali TV International da abokanan aiki wayanda suka taimaka wannan shirya zo gare ku ba tare da tangarɗa ba, musamman Abdulhadi Turaki Aliyu wanda ya naɗi wannan shirin, sai baƙonmu na yau Dr. Sani, tare da ni da na shirya na gabatar Khadija Mahmud, nake cewa mu tara da ku a sati mai zuwa domin ganin wani sabon shirin mene zan zo muku da shi. A daidai wannan lokaci nake cewa ma'assalam, mu wuni lafiya.